Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa yana daga cikin manya-manyan annabawa masu daraja ta ɗaya a gun Allah, wanda Allah ya bamu labarinsa a cikin Alkur'ani mai tsarki. Yana daga cikin mu'ujizojinsa cewa ya rayu a lokacin da ake kashe duk wani yaro da aka haifa daga Banu Isra'ila lokacin Fir'auna a ƙasar Misra. Annabi Musa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, yana daga cikin Banu Isra'ila. Sunan mahaifin Annabi Musa Imrana. A lokacin Banu Isra'il suna cikin daular wannan Fir'auna. Shi ko wannan Fir'auna ba abin da ya ƙi jini ya ƙi so irin wannan ƙabilar ta Yahudawa. Wannan ƙabilar suna ƙarƙashinsa amma kamar suna ƙarƙashin wuta. Azaba kusan ba irin wacce baya yi musu. Abin har ya kai idan Yahudawa suka haifi ɗa namiji sai ya ce a yanka shi. Wai don wani boka ya ce za a haifi wani jinjiri a cikinsu wanda zai ɓata masa mulkinsa. Ana nan haka wata mace a cikin Yahudawa, wato matar Imrana, ta haifi ɗa. Shine kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam da za mu ba ku labarinsa a yanzu. Bayan an haifi Annabi Musa sai tsoro ya cika mahaifiyarsa, saboda shi namiji ne ba mace. Hakan yana nufin Fir'auna zai kashe shi kenan kamar yadda yake yanka sauran 'ya'ya maza. Tana cikin wannan zulumi mai bakanta rai, sai Allah ya kawo mata wata ilhama cewa ta saka shi a cikin akwati ta jefa shi a cikin ruwa. Shikenan sai ta zabura ta bi umarnin mahaliccinta, ta jefa shi a cikin wannan kogin ta dawo gida. Allah subhanahu wata'ala ya mata alƙawarin cewa zai dawo mata da shi kuma ya sa shi a cikin manzanni. Bisa ga nufin Allah maɗaukakin sarki sai wannan kogin ya kai akwatin kusa da birnin Fir'auna. Shikenan waɗansu jama'ar Fir'auna sun zo ɗiban ruwa sai suka ga wannan akwatin, suka ɗauka suka kai wa matar Fir'auna wacce ake kira da Asiya. Da aka fasa wannan akwatin sai aka ga jariri a ciki gashi da ransa. Daga nan sai matar Fir'auna ta dube shi ta yi mamaki sosai, ta ce kada a kashe shi, watakila in ya girma ya zama mai amfani a gare mu. Shikenan Annabi Musa ya ta girma a cikin birnin Fir'auna kamar yadda muka faɗa muku a baya. Irin zaman da mutanen Annabi Musa wato Banu Isra'ila suke yi a ƙarƙashin daular Fir'auna na ƙangin wahala da bauta. Asali ma Yahudawa a wannan lokacin su ne kamar bayi na mutanen Masar. Ina nan haka da Annabi Musa ya kawo ƙarfi sai dinga tunanin yadda zai taimaki Yahudawa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Musa kamar yadda ya aiko sauran annabawa daga kan Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi da tauhidi zuwa ga Banu Isra'ila su kaɗai, kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya bamu labari. Saɓanin Annabi Muhammad wanda aka aiko shi zuwa kowa da kowa. Mu'jizar Annabi Musa. A cikin Alƙur'ani mai girma an bayyana mu'jizozin Annabi Musa guda 9. Wasu daga cikinsa su ne sandarsa tana komawa maciji, sannan ya tsaga ruwa, sannan kuma yana iya magana da Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Annabi Musa wanda yake cikin Ulul Azmi. Sannan za mu kawo muku tarihin Annabi Ibrahim da Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna so in ba ku wani labari? To da farko sunana Aliyu, kuma ni ɗalibi ne. Wata rana na dawo daga makarantar boko. Ina hanya wani lamari wanda ya canja rayuwa ya faru da ni. Amma kafin na faɗa muku wane irin lamari ne wannan, to ku fara kallon wannan.
Look this guy.
Wannan ai Faruku ne, dan Allah ku suwaye.
Kar ka damu da dole sai ka san mu suwaye. Abin da ya kamata ka tambaya ba shi kake tambaya ba.
Me ya kamata in tambaya?
Ka tambaya dalilin da ya sa muka tare ka nan.
Ba na buƙatar in san dalilin da ya sa ku tare ni a nan. Kawai so nake ku faɗan dalilin da ya sa ku ɗauki ƙanina. Ko da yake na san ƙarshen magana ku ce a baku kuɗi. Ba mu da kuɗin da za mu baku.
Ka kalle mu, ka ga wanda ya maka kama da wanda yake buƙatar kuɗi?
Kun ga ba mu da lokacin ɓata, so muke ka mana aiki nan da kwana 3. In ba haka ba kuma za mu kashe ka kuma za mu kashe Faruk.
Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa kuma? Dan Allah ku yi haƙuri. Ok, to shikenan na ji ku faɗan wannan aiki ne insha Allah na ɗau alƙawari zan yi. Wannan ya Aliyu ne.
So muke kashe shi kamar nan da kwana 3 kamar yadda muka faɗa maka a baya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ba zan iya ba. Ni da ko kiyashi ban iya kashewa ballantana ma Aliyu.
Tom shikenan, ka sa a ranka Faruk ya mutu, kuma kai ma nan da kwana 3 za ka mutu.
To ni yanzu ya zan yi? Gashin ce kwana 3 suka bani, dole in san yadda zan kashe Aliyu. To ta ina ma zan fara?
Kai, ka ga wani zobe mai kyau. Bara in sa in gani ko zai min kyau.
Wai ko ina Aliyu?
Aliyu? Kaga tun ɗazu aka taso su daga makaranta, amma har yanzu bai dawo ba. Maybe wani gurin ya tafi.
Ok, zai iya yiwuwa kamar yadda ka faɗa. Kaga ina zuwa wani gurin zan je in dawo.
Wannan wani irin zobe ne haka? Gaskiya cirewa zan yi.
Ya kai Aliyu, ina mai sanar da kai cewa akwai wani babban lamari da yake shirin faruwa da kai. Amma kafin na faɗa maka komai, zan baka kaɗan daga cikin labarin wannan zobe wanda yake tare da kai. Wannan zobe na 'yar sarkin aljanu ce, wato Iman. Nan gaba kaɗan za ka ji abin da ya sa ya zo wajenka. Sannan akwai wasu bil'adama da suke shirin kashe ka, kuma sun yi amfani da ɗaya daga cikin abokan Ibrahim, wato yayanka. Don haka a kullum zan zo gare ka da daddare, sannan duk sanda kake buƙatar ganina ka shafa wannan zoben za ka gani.
Waɗannan wane mutane ne? Sannan wane dalili ne ya sa suke son kashe ni?
Yauwa Aliyu, dama gurin ka na zo.
Gurina kuma?
Eh, gurin ka na zo, akwai magana da nake so in faɗa ma.
Ok, amma yanzu mama ta aike ni gidan Anti Salma, bara na yi sauri na je na dawo.
Ko in zo mu je tare?
A'a, ai ni kaga gudu zan yi, kai kuma ba za ka iya gudu ba.
Aliyu, ka zo a lokacin da ya dace, domin kuwa akwai abin da zan faɗa maka.
Me kake son faɗa min?
Abokinka Usman ya zo wajenka, kuma ya zo da niyyar kashe ka ne.
Amma ta wace hanya zai kashe ni?
Idan ka koma zai baka biskit, to wannan biskit ɗin ɗauke yake da guba, idan har ka ci to tabbas nan take za ka mutu.
To, Yanzu wata hanya zan bi domin na kuɓuta daga wannan haɗarin?
Ka karɓi wannan biskit ɗin ka ci, amma duk sanda za ka ci kowane biskit ɗaya, ka fara karanta ƙul huwallahu kafin ka ci, har sai ka cinye wannan biskit ɗin.
To, na gode sosai, amma baka ƙarasa bani labarin wannan zoben ba.
Yanzu kai sauri ka je, yana jiran ka. Duk sanda kake free zan zo sai in baka ci gaban labarin. Sannan kuma Iman tana gaishe ka.
Ni kuma, to ina amsawa.
Alam, yau fa kwana 2 Usman bai bani feedback ba.
Ai yana da sauran kwana ɗaya. Mu jira mu gani.
Haka ne. To amma wane ne a wajen Faruk?
Umara ne. Kuma oga ya ba da kuɗin abincin Faruk, ya ce kar mu sake bar shi da yunwa.
Ok, babu damuwa. Yawa ina son tambaye ka wani abu. Wai a tunaninka me dalilin da yasa oga ya ce mu kamo Faruk sannan kuma ya sa a kashe Aliyu?
Dalilin da ya sa aka kamo Faruk saboda mu samu damar kashe Aliyu, amma dalilin kashe Aliyu ne ban sani ba. Amma ina ga kuma jimawa za mu san wannan dalilin.
Gaskiya Usman, na ji daɗin wannan shawarar da ka bani.
A haba, kakka damu, kai fa ƙanin Ibrahim ne. Yawwa. Kaga wani biskit wallahi duk ma ya ishe ni. Amma fa yana da daɗi. Ko za ka yi amfani da shi?
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Aliyu, bara in je kawai sai an jima.
Aliyu, mama kuwa ta dawo?
Eh, ta dawo, amma ta ɗan shiga can gidan, ni ma ita nake jira.
Ok. Amma Aliyu, me kake ɓoye min a hannunka?
A'a, ba komai.
Ka tabbatar ba komai?
Ba komai.
Ba komai ka ce ko?
Ba komai.
Idan dai kana cikin wata matsala, lallai ka sanar da ni. Don ba na son wani abu ya same ka, kaji? Bari in je gurin Usman. In momin ta dawo, sai in dawo, kaji?
To shikenan. Yawwa, yau fa dole sai ka bani labarin wannan zoben, sannan kuma ina son sanin shin yau akwai abin da zai faru da ni?
Kamar yadda na faɗa maka jiya da daddare, yau zan baka labarin wannan zobe, sannan kuma yau shine ƙarshen adadin kwanakin da aka ba wa Usman domin ya kashe ka. Don haka yau zai zo maka da lemo ɗauke da guba a cikinsa. Amma wannan karan idan ka sha, za ka amayar da abin da ka sha, saboda ƙarfin gubar da aka saka a cikin wannan lemo. Idan mutum ya sha, to tabbas sai ya mutu, amma ƙarfin surar da za ka karanta zai sa ka amayar da shi bayan wasu awanni.
To shikenan, ina godiya, yanzu dai ina sauraron ka.
Kamar yadda na fara baka labarin Iman 'yar sarki Munaz ce, shi ne babban sarki wanda yake mulkin gaskiya. Wannan zobe wanda yake a tare da kai ya kasance a hannun Iman, sannan sarki Munas shi ne ya bata shi, kuma ya sanya ni a cikin wannan zobe domin na dinga koyar da Iman karatun Alƙur'ani. Yanzu haka mun kusa yin sauka. Wata rana Iman ta ce za ta je shaƙatawa, sai mahaifinta ya bata wasu daga cikin masu yi mata hidima domin su yi mata rakiya. Da suka fita bayan gari, sai Iman ta ce da waɗannan dakaru da su tsaya, idan ta dawo za ta zo nan ta same su. Tana shiga cikin wani daji, sai wasu manyan aljanu suka kama Iman saboda su ƙwace wannan zobe. Shi ne Iman ta cire wannan zobe Ta jefa shi. To yayin da ta jefar da shi, shi ne ya zo cikin wannan duniya taku ta bil'adama. Har kai tuntuɓe da shi a wannan ranar. Zan tsaya daga nan domin lokacin da Sarki Munaz zai buƙace ni yayi. In ya so zan ƙarasa maka zuwa wani lokacin.
Ok, to shikenan, na gode.
Alamin, ina gayan na bai zuwa, gwanda kawai ka kira shi a waya.
Ok, to shikenan. Wai kana ina ne? Muna bakin layin kuma muna jiran ka. Yau shine ƙarshen kwanakin da muka baka, amma kuma baka ba mu feedback ba.
Ba abin da nake yi sai ƙoƙarin aikin da kuka bani. Yanzu ma nan da kuka gani neman Faruk muka fito yi ni da Momi. Duk da na san inda yake, amma tsoro ya hana ni in faɗa musu saboda gargaɗin da kuka yi min.
Dama one week aka bamu, kuma yau shine kwana na huɗu a cikin kwanakin da aka bamu. Don haka mun ƙara maka 2 days. Muna so mu ji feedback.
Ya zama dole sai na aiwatar da aikin nan, domin kuwa sai na kashe Aliyu a yau ɗin nan.
Wai ko yau wani irin abinci ko ba?
Back and meat aka bashi kuma dai da lemo, kuma ya ƙi cin abinci.
Kaya hauka ne?
Oga, ba yadda ban yi da shi ya ci abincin nan ba, ya ƙi ya ci.
Ba na faɗa muku cewar kar ku sake ku bar shi da yunwa ba? Haba Faruk, me yasa kake cin abincin nan?
Ni kawai kuma da ni gida. Na san yanzu mama tana can sai nema na take kullum cikin ɓacin rai.
Kar ka damu, Usman yana can yana fafutukar yadda za a fitar da kai daga gurin nan. Dalla kai sauri ka je ka ɗauko masa abincinsa.
Na san Usman yana bakin layin nan, dole in nemi mafita. Amma ina ga bari in canja hanya, kamar yadda aljanin zobe ya bani umarni. Gaskiya na ji daɗin zuwan aljanin zobe, domin kuwa yana taimaka min.
Aliyu, ka buƙace ni lokacin da ya dace. Idan an jima bayan ka dawo daga makarantar, Usman zai laɓe a hanya inda zai yi ƙoƙarin kashe ka.
To yanzu ya za na kuɓuta daga wannan haɗarin?
To ka canja hanya, sannan zai biyo ka, to ka samu wani gurin ka ɓuya.
To shikenan, ba damuwa. Ina so mu kuɓutar da Usman daga halin da yake ciki, sannan kuma mu kuɓutar da Faruk daga hannun wayancan mutanen.
Ina sauri zan yi wani abu. Abin da nake so da kai shine akwai sanda da nake so zan baku wacce za ku yi amfani da ita wajen maganin waɗancan miyagun.
To ina godiya sosai.
Wai ka san wani abu? Ranar nan fa marin da Al'amin ya min na jawo shi sosai. Kawai dan a lokacin ina buƙatar kuɗi ne shi yasa kawai na ƙyale shi. Amma ba da ban haka ba wallahi sai na rama.
Haba Usman, ai haƙuri aiki. Ni ma kaina ƙyale shi nake yi kawai. Idan ba don wani abu da nake dubawa ba ai bai isa ya min abin da yake yi min ba. Amma ka ƙyale shi.
Yanzu haka za mu ci gaba zama a wannan halin?
Ka kwantar da hankalinka. Idan muka gama wannan kes ɗin, kowa ya karɓi kuɗinsa sai dabi ya koma tsakaninmu da mu da Alamin.
Kai gaskiya mutumi na kanka yana kawo ta, haka ma za a yi kawai.
Usman, kana cikin ɓacin rai domin kuwa gaba ɗaya ka canja.
Wallahi babu komai Aliyu.
Ta yaya za ka ce ba komai? Domin ka yi ta ƙoƙarin kashe ni, amma hakan ya gagare ka. To yanzu ina so mu haɗa kai domin kawo ƙarshen miyagun wayancan mutanen.
Ta yaya za mu iya tunkarar su daga ni sai kai?
Yanzu kai ba ga mamakin yadda aka yi na san yunƙurinka na kashe ni ba.
Na yi mamaki mana, amma ta yaya aka ka sani?
Kalli hannuna.
Me a hannun naka? Ban ga komai ba sai zobe.
To wannan zoben shine yake gaya min duk abin da zai faru da ni.
Daɗina da kai fa kai har yanzu yaro ne.
To bara ka ga ikon Allah. Ina za ka je? Kar ka ji wani tsoro domin ba abin da zai faru.
Akwai sanda da nake so zan baku wacce za ku yi amfani da ita wajen maganin waɗancan miyagun.
To shikenan, yanzu yaushe za mu je?
Gobe kar ku je makaranta. Idan kuka fito daga gida, ku rufe idanunku sannan ku riƙe hannayenku. Ku ɗaga kanku sama, to za ku ɓace nan take. Daga nan ne za ku gan ku a inda Faruk yake.
Amma ta yaya aka ka samu wannan zoben?
Ai wannan labari ne mai tsayi, ka bari idan muka samu lokaci zan ba.
Ahmad! Ahmad! Ahmad!
Na'am.
Yawa ɗan yi sauri ka fito. Ahmad, ka san me nake so da kai?
A'a, sai ka faɗa.
Ina so ka bincika min halin da abokinka yake ciki, saboda gaba ɗaya na ga duka ya canza.
Tabbas gaskiyarka ne, domin ni ma na ga canji a gare shi. Kuma ina yawan tambayar sa abin da yake damunsa sai ya ce mun ba komai.
Ka san me nake so da kai? Da safe yana zama a ƙofar gida. Akwai abin da yake yi. Ina so gobe ka je ka duba min me yake yi, saboda ina so in san halin da yake ciki.
Tam insha Allah zan je.
Ok, sai na ji ka, duk yacce ake ciki ka sanar da ni.
Lafiya dai masta.
Sai na ce yaron nan kun kai shi yayi wankan?
Eh, yayi wankan, ya ma canza kaya kuma.
Madalla. Na ce wai kam ina Sharmad?
Kira ma shi?
Maza ka kira min shi. Tun ɗazu nake jiran shi.
Lafiya dai masta.
Maza.
Ahmad, wai kuwa ka yi aikin Uncle Al'amin kuwa?
Eh na yi, kuma ka ga jiya ba ka zo ba ya kuma ba da wani aikin.
Kai, wani aikin kuma yayi?
Ya yi mana domestic animal, kuma ya ce mu kawo example na mammals da kuma bird.
Ok, gobe zan karɓa na yi.
Ai goben zai ansa.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ka san me, bari in tashi in je in ɗauko maka kwafa yanzu.
Ok, please do me this favor.
A, matso mana. Ya ake ciki?
Tabbas ba za ka yarda da abin da zan faɗa ma ba, domin kuwa abin da na gani ya wuce tunani.
Amma Ahmad, me ka gani haka kuwa?
Wallahi gani ne Aliyu yana wasa da wani light kamar fa mai tsafi.
Ok, na gode.
Wannan shine kaɗan daga abin da ya canja min rayuwata, domin kuwa akwai ababen al'ajabi da yawa wanda ko kaɗan ban gaya muku ba. Al'amin ya je ya yi shirin kashe ni saboda faɗan ya dawo tsakanina da shi. Amma kuma aljanin zobe ya haɗa ni da wani sabon aboki wanda muka haɗa hannu muka kawo ƙarshen su Al'amin. Amma shi ma Usman ya ko da yake mu bar maganar Usman, za ku ga me yake faruwa nan gaba idan muka sake haɗuwa. Amma ba ku tambaye ni Iman ba. Ina jin kunyar faɗa muku. Amma kuma daga ƙarshe Iman ta faɗa min cewa tana so na sosai. Kuna ganin mu yi soyayya ko na ƙyale ta?
Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa yana daga cikin manya-manyan annabawa wanda Allah ya aiko su. Nasabar Annabi Isa. Sunan mahaifiyar Annabi Isa Maryam Imran, sunan mahaifiyarta Hannatu. Mahaifinta yana daga cikin manya-manyan mutane a cikin Banu Isra'ila, har ma shi ne yake limanci a masallacin Ƙudus. Yayin da matar Imrana ta samu ciki, ta rinƙa fatan abin da za ta haifa ya zama namiji. Har ma ta yi bakance cewa idan ta haifi namiji zai zama hadimin masallaci. Amma da ta tashi haihuwa sai Allah ya ba ta ‘ya mace. Hannatu mahaifiyar Maryam ta damu ƙwarai saboda bakancen da ta yi. Amma duk da haka sai ta yi wa Allah godiya ta ambace ta da suna Maryam. Ma'anar Maryam shine wadda ba ta da aibu. Sai Annabi Zakariya ya ɗauke ta ya ci gaba da rainonta har ya gina mata ɗaki a cikin masallaci. Babu wanda yake shiga ɗakin sai shi. Nana Maryam tun tasowarta ba ta da wani aiki sai ibada dare da rana. Duk sanda Annabi Zakariya ya kawo mata ziyara sai ya tadda abinci da kayan marmari a wajenta. Idan ya tambaye ta wa ya kawo mata wannan, sai ta ce daga Allah ne, domin Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba.
Yayin da Nana Maryam ta kai munzalin girma, sai al'ada ta zo mata. Saboda haka sai ta tafi bayan gari wajen wata ƙorama domin ta yi tsarki. Sai mala'ika Jibrilu ya zo mata a siffar wani saurayi daga Banu Isra'il wanda ake ce masa Taqiyu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, sai muka aika mata da ruhu, shine mala'ika Jibrilu, ya je mata a siffar saurayi. Sai ta ce, ni ina neman tsari daga Ubangijin Rahama daga gare ka. Sai mala'ika Jibrilu ya ce mata, ni manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ni domin in baki kyautar ɗa mai ƙwazo. Sai ta ce, ta yaya zan samu ɗa bayan wani mutum bai taɓa taɓa ni ba, kuma ni ban taɓa yin alfasha ba? Sai ya ce, haka al'amarin Allah yake kuma haka ya hukunta, kuma wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, za mu sanya shi ya zama izina a wajen mutane, kuma rahama daga gare mu, wannan lamari ne nazartacce. Suratul Maryam aya ta 17. Mala'ika Jibril yana gama wannan bayanin sai ya kama gefen rigar ta yi busa a ciki. Nan take sai Allah ya halicci Annabi Isa a cikin cikinta. Malam Wahab ya ce tsakanin cikin Annabi Isa da haihuwarsa sa'a guda ne kawai, saboda faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ce, sai ta ɗauki cikinsa sai ta tafi da shi guri mai nisa. Sai naƙuda ta zo mata a wajen kututturen dabino. Sai ta ce, ya kai cuna, da ma na mutu kafin faruwar wannan abu, na zama mantacciya a bar mantawa. Sai Allah ya ce, kada ki yi baƙin ciki, Allah ya gudano da ƙoramar ruwa a kusa da ki. Ki girgiza kututturen dabinon nan, zai zubo miki da kayan marmari nunannu. Ana yiwuwar Annabi Isa a kusa da shi sai ga ganyayyaki nan ya fitar da 'ya'ya. Ki ci, ki sha, ki kwantar da hankalinki. An rawaito cewa yayin da Maryam ta je gurin mutanenta tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai suka ce, ya ke Maryam, lallai kin zo da babban lamari. Ya 'yar uwar Haruna, mahaifinki da mahaifiyarki mutanen kirki ne. Yayin da ta ji wannan zargi daga mutanenta, sai ta yi musu nuni da Annabi Isa, tana nufin su tambaye shi. Sai suka ce, ta yaya za mu yi magana da jariri wanda yake kwance a cikin zani? Sai Allah ya buɗi bakin Annabi Isa ya ce da su, ni bawan Allah ne, sannan kuma ya sanya ni manzo, sannan kuma ya yi albarka a gare ni a duk inda nake. Sannan ya yi min wasiya da sallah da zakka matuƙar ina raye, da yin biyayya ga mahaifiyata. Bai sanya ni shaƙiyi mai girman kai ba. Farkon kalmar da Annabi Isa ya fara magana da ita ita ce, ni bawan Allah ne, domin yanke hanzari da wanda za su ce shi ɗan Allah ne. An rawaito cewa yayin da Annabi Isa ya girma, sai ya ringa tafiye-tafiye a ban ƙasa. Saboda haka bai taɓa mallakar ɗakin kwana ba, bare gida ko mata ko abin hawa. Tufafinsa kuma jubba ce da sufi. Baya cin abinci sai daga abin da mahaifiyarsa ta bashi. Mahaifiyarsa ta kasance tana saƙa tufafi ta siyar su ci abinci. A yawan tafiye-tafiyen da yake yi, sai ya je wani gari da ake cewa Nasira a ƙasar Sham. Shi da mahaifiyarsa suka zauna a can. Saboda haka ne ake danganta mutanensa da sunan wannan gari, wato Nasara. Tom, za mu tsaya a nan, sannan kuma za mu tashi daga mu'jizar Annabi Isa da raya Uzairu